بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, masu bibiyan mu a daidai wannan lokaci a wannan sabon shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi qira'atul Qur'an kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama irin ta musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau za mu yi darasi na 73 kenan in Allah ya yarda, kuma darasinmu na biyar a cikin ahkam al-mudud. وما زلنا حتى الآن نتحدث عن أحكام المدود. Mun yi maganan abin da ya shafi ta'rif al-madd lughatan wa istilahan, ibarat. Mun yi magana da ahruful maddi al-thalatha, mun yi magana ma yutawalu fil maddi. Idan ana yin tatwilul maddi a wani wuri, mun yi bayanin sa. Yau in Allah ya yarda, abin da za mu yi magana, za mu yi magana akan watan sababul maddi. Sababu al-maddi. Za mu yi magana akan sanadin madda. Menene sanadin madda? Wato madda tana da sanadi guda biyu, sababi guda biyu da ke sa a yi madda. A waɗannan sababani, waɗannan sababani lil maddi su ne: na ɗaya akwai alhamzu, na biyu akwai as-sukun. Waɗannan su ne asbabu almaddi, alhamzu, as-sukun. Idan aka ce wa mutum madda tana da sababi, amma menene sababinsu? Sababi biyu ne. Sababul awwal alhamz, sababi na biyu as-sukun. To sai dai a ƙarƙashin alhamzu, a ƙarƙashin alhamzu ya tawaqqafu alaihi ala arba'ati anwa'. A ƙarƙashin hamza muna da wasu anwa' guda huɗu. Wa'annan anwa' ɗin su ne: na ɗaya muna da muttasil. Muttasil yuqalu laha amaddul muttasil, amaddul wajib, maddul binya. Na biyu muna da me? Muna da munfasil. Munfasil ana ce mata maddul munfasil ko maddul ja'iz ko maddul basta. Sannan na uku muna da me? Muna da maddul badal. Sannan na huɗu muna da maddul lin. Duk da cewa wani zai ce me yasa muka kawo lin, saboda aksar sukan kawo muttasil, munfasil, maddul badal. Me yasa muka kawo lin? Saboda mun kawo lin ne saboda a cikin malamai akwai waɗanda suka ce ita maddul lin tana ɗaukan abu guda biyu, tana ɗaukan hamzu, tana ɗaukan suku. Ita kaɗai ne take da wannan. Kenan idan yanzu na ce shai, wannan lin ce, amma mun samu me? Mun samu sababul hams. Amma in na ce khawf, lin ce, amma mun samu sababul sukun. Mun gane? To dalilin da yasa aka mai da su suka zama huɗu, tunda maddul lin za ta iya ɗaukan hamza, za ta iya ɗaukan sukuni, kuma an zo za a iya ware su ga na sukuni ga na hamza. To kenan labudda ita ma a shigo da ita su koma huɗu, ba kamar yadda uku aka saba rubutawa ba. Kenan mun samu yanzu sababu, as-sababul awwal alhamzu, fihi muttasil, munfasil, maddul badal, allin. Wannan mun samu guda huɗu kenan ana. Kamar yadda muka faɗa a darasinmu na baya da wani mun kira lin, saboda ita maddul lin din tana alaka da waɗannan, kuma tana alaka da asalin can madda da muka ce. Dama mun yi magana akan almaddu.
Muka kawo ta'arifinta, muka kawo istilahinta, me ake nufi da shi, ya muka ce amma ana yin tatwilinsa tare da me? Tare da harafin lin guda biyu. Su kuma harafin lin su guda biyu: alwawu as-sakina al-maftuhu ma qablaha, al-alif as-sakina al-maftuhu ma qablaha. Na'am. Na biyu a cikin wayannan shine as-sukun. As-sukun shi kuma yana da abu guda biyu. Na farko yana da me? Allazim. Yana da allazim. To lazim din kuma kashi biyu ne, sawa'an lazim ɗin nan musakkal ne, lazim ɗin nan ko mukhaffaf ne, duk dai yana ƙarƙashin as-sukun. Mun gane wannan? Na biyu a cikin su shine muna da arid. Wa arid hadha jami'u aridun lisukun fihi. Kenan duk madul aridun lisukun su kuma sun shiga wannan. Kenan yanzu in mun gane wannan abin da ake nufi, wannan sababi guda biyun su ne suka dinga yin ‘ya'ya ƙanana ƙanana, suka taru suka tada wa'annan duka, suka koma muttasil, munfasil, maddul badal, maddul lin bi tarfaihi, maddul lin bi tarfaihi, allazim bi tarfaihi, arid. Duk da cewa shi ma arid din akwai abubuwa da yawa da za su ga a ƙarƙashin sa, amma idan yanzu shi a bashi a arid din. To idan aka samu waɗannan asbab, idan muka ce an samu asbab, wato an samu sababi, waɗannan sababi guda biyu, sababul awwal alhamza, sababu sani shine as-sukun. To me ake nufi da wannan hamza, me ake nufi da wannan sukun? Wannan hamza, kamar yadda muka faɗa a farko, mun ce na farko akwai muttasili. Muttasil saboda maddansa yana cika ne da me? Dole sai an samu hamza. Dole maddansa ya sha'u, ji'a, ja'a, waye da sauran waɗannan duka maddansa yana cika ne da me? Yana cika da me? Yana cika da hamza. To haka in ka duba munfasila ma haka take, duk da cewa munfasilan ma kamar yadda muka faɗa, duk da cewa ita munfasila biyu ce, biyu ce munfasila, amma sai in mun zo kan bayani akan maddul munfasil din za mu magana. Maddul munfasil biyu ce, ba wai guda ɗaya normal wanda ake ta'amuli da ita haka ba. Sannan munfasil din ita ma haka, dole sai an samu ya'a akwai hamza, ja'a abunan da sauran irin wa'annan duka shi ma akwai hamza. Haka maddul badal din, idan mu ce dubi maddul badal shi ma ai menene? Amanu fi hamza. Hakan nan idan ya maddul lin kamar yadda muka faɗa, wannan shi kuma mun samu ɗaya sababu sukun, ɗaya kuma sababu maza? Alhamza. Allah ya sa mun gane wannan. Wancan kuma aka ce sukuni ne, mun ce alhamdulillahi rabbil alamin, hada sukun sakin. Me yasa muka samu wannan, muka samu madda a nan? Sababuhu as-sukun. Shi yasa ake ta maddul arid lis-sukuni. Me yasa? Saboda inda zan ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ma fihi madd, idan sara madha? Madd tabi'iyya, ko ba haka ba? Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani, min arrahmani, idan huna في حالة الوصل مد الطبيعية، وفي حالة الوقف مد العارض لماذا؟ للسكون. Wa ganin lokacin mu ya riga ya naktafi bi hadha alqadar. Insha Allah a darasin mu na gaba za mu zo mu ci gaba. Wa sallallahu wa baraka ala hadha nabi.